والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عزيز حكيم. وإن طائفتان من المؤمنون اقتتلوا فأصلحوا بينهم، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى توفى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بين أخويكم بالعدل والأقسطوا إن الله يحب المقسطين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الناس اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Talata, 18 ga watan 11, shekara ta 2025, inda Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana gabatar da wannan muhadara a wannan masallaci mai albarka da ke wato yankin Gagi. Muna roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka da alkhairi a cikin wannan karatu namu. Idan ba ku mance ba, wannan muhadara mun shirya ta ne akan Islam and Science, wato bayanin musulunci wanda an kai jiya da kuma wanda za a yi yau da ma wanda za a yi gobe. Haka kuma za mu yi magana akan science inda take wancan zamani da wannan lokaci, abubuwan da suke faruwa, wanda dama Laraba suna cewa alba'aratu tadullu ala ba'ir. Duk inda ka ga kashin dabbobi, labudda dabbobi sun bi wannan wuri sun wuce, ko shakka ba. So ana muhadara a lokacin da ake ciki, sai a yi muhadara akan wannan lokaci. To sai muka dubi wannan lokaci da ake ciki, wato lokaci ne na tashi alkiyama, lokaci ne na bala'uka, lokaci ne wanda duniya ta kai ƙarshe. To haka duk muhadarar da za a yi ya zamana ta taɓi daidai irin wannan bangon, wanda babu shakka muna lokaci na ƙarshe dab da tashin alƙiyama, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake bayani. Wanda qadiyar da muke ciki a yau, misali mu ɗauki ƙadiyya ƙwara guda wadda da take da matuƙar girma, ƙadiyar harin da ake so a kawo ma Najeriya, wadda ƙasar United States of America ƙarƙashin jagorancin Donald Trump suna son su zo su kawo mana attack akan abin da bai kai ya kawo ba. Wasu sun mai da abin comedy, wasu ma na wasa na dariya da abin, wanda duk wanda ke karance-karance irin littattafai ga sunan zube, Irin su Protocol of Zion, da ka karanta ka san cewa plan ne an ka haɗa, ko shakka ba. Wanda in muka duba ita America da kanta, akwai ƙasashen da tace ta shigan ma yaƙi shekarun da suka wuce da dama, amma har a yau shekarun suna cikin tashin hankali da bala'i. Misali, ƙasar Somalia, ai akwai Al-Shabab ko, waɗanda America ta yaƙa lokacin wancan lokacin 19 wani abu. Har yau da nake baku labari babu abin da ake yi face zubar da jinin mutane. Haka kuma akwai ƙasar Afghanistan, ita ma a 2001 a lokacin ita ma sun zo sun ka shiga wato wani yaƙi su yi taimako, daga nan suka hor musu. Har yau da ake ciki, in ka shiga Google ka shiga, babu abin da ake yi face yaƙi. Haka ma ƙasar Syria 2014, haka ma su Libya nan baya-baya. Ƙasar Libya ma haka aka yi aka shiga Gaddafi akan abin da bai taka karya karya ba. Ƙasar Iraq ma haka, ita ma har yau dai ga yanan faɗace-faɗace ake yi, sun kasa samun zaman lahiya. To amma a yau kuma ga sunan sun ce za su yi Najeriya domin ana kashe Kiristoci, wanda wannan magana ko shakka babu ƙaryata. Domin ai ƙasar Sudan mun san gata ne yanzu an gurɓata ta. An gurɓata ta, ana ta kashe, ana kashe mutane. Amma me yasa ba su shirya sun je Sudan ba? Su je su shiga musu, sai za su lallaɓo su yo Najeriya. Wanda wannan babu shakka al'amari ne na ƙarshen tashin duniya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karanta mana hadisin da za mu ji a gaba. Wanda dama ita America ita ce United States, ita ce ƙasar da take da ƙarfin nuclear, take da ƙarfin kuɗi. In ka auna GDP, gross domestic product, da za a raba motocin duniya gaba ɗaya, a raba su rabi, duk rabi suna America. Komai yana America. Duk wata ƙungiya da gaba za mu yi bayani, za ku san cewa daga America take. Yanzu misali akwai kamfani wanda yake da suna wato Black Rock. Wannan kamfani na America ne ko shakka ba. Kuma wannan kamfani shine yake tafiyar da dukkanin shugabannin da suke a nan cikin duniya tamu. Duk Afirka na Europe da sauran ƙasashe. Wannan kamfanin Black Rock bai suna ga mutane ba saboda sheri. Kasan su Illuminati na da su Freemasonic, wanda za mu yi bayanin su gaba ko shakka ba. Wannan kamfanin shi ke ba da mulki ga wanda ya so. Can abin da kamar abin da suke faɗi. Bugu da ƙari, kun ga wannan kamfanin shi yake America, kuma shi ne kamfanin da yake juya ƙasashen duniya da shugabannin duniya. Abu na farko. Bugu da ƙari, ku tuna a ƙasar America ake da kamfani irin kamfanuka na giya irin Heineken, wanda ga shekara ana shan sama ga lita wato biliyan 80, wadda da za a kawo ta Najeriya nan ma jihar Sokoto sai mun shekara 5 ba mu shanye ta ba a matsayin ruwan shan ruwa, bisa ga ƙididdigar da wato ma'aikatar ruwa ta basuwa. To yanzu irin wannan ƙasa wai za ta cewa za ta zo ta taimaki wai ƙasar Najeriya wai akan Kiristoci waɗanda ake kashewa, la haula wala quwwata illa billah. Wanda wannan kuskure na ko shakka ba. A ma'aikatar nan ta lafiya wadda ake kira WHO, World Health haka ne Organization, suke cewa giyan nan da ake sha da abubuwan da aka kawo, suka ce that alcohol is one of the most dangerous drug on earth. It is causes many diseases like anemia, cancer, cardiovascular disease da dai sauransu, su abin ga liver disease, kamar yadda ya zo a cikin littafin babban malamin Malam Bashir Ɗanhili, Islam and Science from Big Bang to Big Current, a shafi na 331. Ya kamata mu ɗauko littafin mu duba, amma insha Allah karatun zai kai mu can gaba kaɗan. To yanzu jama'a, waɗanda suke da wannan matsala su ne ake shan giya, su ne karuwai, su ne shagu, su ne Freemasonic, su ne Illuminati, su ne ke da Black World, duk su ke da. Wai waɗannan za su ce wai za su zo ana kashe musulmai. Musulmai na kashe kahirai, kuma akwai wasu daga cikin musulmai waɗanda suke kashe musulmai. Kuma wannan ko shakka babu kuskure. To dama kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, bakin da bai ƙarya, shekara 1400 da wani abu ya riga ya yi ba mu labari, faɗa mu da abin da zai faruwa in mun kai sake, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan al'umma ta yi sake, al'ummar musulmai ta rarrabu, wannan suka kama gefe ɗaya, waɗannan suka kama gefe ɗaya, al'amari ya biya cakuɗu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu hadisi, Wanda Alhafiz, wato Imam Abi Dawud, ya zo da shi a cikin littafinsa na Sunan, hadisi na 4297. Haka ma Imam Ahmad ma ya zo da shi a cikin littafinsa Al-Musnad, hadisi na 22,485. Haka ma Al-Hakim, wato shi ma ya zo da shi a cikin littafinsa. Imam Tirmizi ya zo da shi. Amma zan ɗauki ruwaya wato ta Imam Abi Dawud, sai mu karanta mu ji abin da malamai suka faɗi akan wannan lokaci wanda muke ciki, ko shakka babu. Wanda hadisi ne wanda babban malami Imam Abi Dawud ya zo da shi, kamar yadda na karantar da kuwa, yake cewa haddasana Abdurrahman bin Ibrahim, ya ce ad-Dimashqi, qala, ya ce haddasana Bishr bin Bakr, qala haddasana Ibn Jabir, qala haddasani Abu Abdussalam an Saubana, daga Sauban. Sauban yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare sa ya ce, me manzon Allah ya ce? Ku kashe kunne da kyau ku ji wannan hadisi, mu bi shi gaba gaba mu ji abin da yake bayani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yushikul umamu an tada'a alaikum kama tada'a al-akalatu ila qas'atiha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yushiku, kun ga yushiku wato fi'ili ne mudari'i ko, shi kuma al'umam wato abin nan ne, sai mu ce fa'ilun ne ko, fa'ilun marfu, wanda da mun sa ana yi mafa'ili ru'a, kamar da malami yake cewa wa yarfa'u ahlun nahawiyyu min kulli fa'ilin. Misali kamar ka ce qad nada mu'azzinu lizuhuri, kun ga qad nada mu'azzinu lizuhuri, ai mu'azzinu shine alfa'ili ko. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yushikul umam, Annabi ya ce ya kusa ko ma lokacin yayi da wata al'umma za ta afko muku kamar yadda ƙatta suke afka ma abinci lokacin da suke jin yunwa, a aza musu tire su yi wuf sama ne, wannan ya ɗiba yana loma, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙala ƙa'idun, sai wani mai tambaya yake tambaya, wa min ƙillatin nahnu yawma izin? Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin wannan lokacin saboda ƙaramcin mu ne ba mu da yawa? Tambaya Annabi yake, domin shi abin yana bashi mamaki, wannan abin ba zai taɓa yiwa ba. Ƙala Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bal a'a, antum yawma izin kasirun, wannan lokacin mutane kuke masu bala'in yawa, ƙungiya kaza, ƙungiyoyin musulmai ma ɗayan an kace su fito su yaƙi, su karan kansu sun isa, ko da a ce wasu al'umma ba su shiga ba, ko ba haka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai walakin nakum, sai dai gutta'un ka gutta'is saidi, wato yawan ku ya zama yawan banza, kamar yawan wato kumfan teku, kumfan teku, wanda in teku ya buga ruwa za kunwa ta yi buta sheko, wanda babu abin da a cikinta daga iska sai kuma yawa, wanda da za a tunkuɗa ta duk inda an ka tunkuɗa ta wannan angulcen za ta yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yanzu anna Allahu min suduri adukum mahabata minkum, wato Allah madaukin sarki zai sanya ma wato maƙiyanku rashin tsoron ku, saboda kwarjininku ya cire wanda suke gani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yazqifanna Allahu fi qulubikum alwahan, ku kuma za a jera alwahanu cikin menene wahanu? Za a sa tsoro da rauni. Fa qala qa'ilun, mai tambayar ne sai ya sake tambaya, ya ce ya Rasulullahi, ya manzo Allah, wamal wahanu? Annabi menene wahanu? Kamar kalmar Annabi ya yi kalmar da ba su gane ba, kamar kalmar nan da ya ce waman ruwai ba, Annabi ya ce alfuwaisi ya takallamu fi amri amma. To wannan shi ne Annabi ya ce hubbu duniya wa karahiyatul maut, son duniya da mi da ƙin mutuwa. Kun ga a nan tun da manzon Allah kawo son duniya, ya kawo son duniya, ya kawo kuma tsoron mutuwa, ƙin mutuwa, kowa na gudu ya mutu. Kuma gashi an ce qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna, zuwa ƙarshe. Babu shakka innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Mutuwa ita dole ta, ko shakka ba. To amma kuma za a sa mana tsoron mutuwa da mugu mugu mugun son duniya, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wanda malamai a nan zamani, malamanmu na science, suka auna magana Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka auna ta sama gaskeli, babu wani yanki na science wanda bai magana akan wannan magana ba. Kama ga social science, suka yi bayani akan rashin tsari. Haka political science ma in kan rega, su ma su yi magana akan shugabanci iya taɓarɓare, al'umma za su taɓarɓare. Haka malaman psychology sun ce duk lokacin da al'umma ta karkace tana tsoron mutuwa da son duniya, to babu shakka za ta samu matsala. Haka ma strategic na tsare-tsare shi ma zai lalace, maƙiya su samu mashiga. Haka ma malaman natural science su ma sun yi magana akan wannan matsala. Haka system theory, wannan magana ko shakka babu ingantaccen magana ta. Suka ce maganar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kago ta isai za ku zamanto kamar ruwan teku, wannan kumfan in ta bugo su haka al'umma za su zama. Malaman oceanography da hydro abin nan hydrodynamics suka yi bayani, suka ce ai kumfar teku bai da amfani, za ka gan shi da nauyi kamar da nauyi saman ruwa, amma bai da nauyi ko nan zuwa nan. Haka ma suka ce lack of weight, rashin nauyi, bai da nauyi, ga yawan amma babu tasiri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka al'umma za su komawa, babu ilimi, babu shugabanci, babu tsari, babu tsoron Allah a cikin zukata. Akwai zamanin da ya taɓarɓare irin wannan zamani namu? To kun ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko shakka babu wannan magana da Annabi sallallahu alaihi wa sallam a magana ce mai harshen da sai mai hankali ka gane. Wanda in mun ka duba a yau za mu ga cewa duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ya riga ya faru. Tun kuɗo mu ɗaya aka yi gamu da yawa, amma yawan banza. Yau ta kai ta kawo duk da kaji cikin shiya, kajin da muke kiyo, a yi kiyo in lokacin biki ya a kamo a yi takawai a raba. Yau sai ka zagaye shiya gaba ɗaya babu kaji. Wanda duk wanda adda ilimin science da Qur'ani da hadisi yana kallon waɗannan abubuwa ya san alama ce ta tashin kiyama ko shakka ba. Yanzu ka bi da nan baban Nawaz haka kai titi, da wuya ka samu ka kaza ƙwara biyu ka haɗu su. Kajin sun ƙare gaba ɗaya babu, duk an kama an shayi. Haka baka isa ka ce ka so shanu ka ce kiwo za ka yi ta, baka isa ba. Noma ya taɓarɓare, baka isa ka ce noma za ka na kai ba wani. Mutane sun koma kamar dabbobi da ka isa kamewa. Kuma mu kuma yanzu zukatanmu sun mutu, domin malaman science sun yi maganganu. Duk lokacin da abu ya cika faruwa ya sami kai kadda mu kadda mu kadda mu ya dakwale ma kwakwalwarka, to ko an yi abin nan za ka ga dai is a waste, kamar ba komai da ba. Wanda zukatanmu na ta narkewa ko shakka ba. Yau da za a ce ga wani can an kama shi, wallahi ta ɗaya ta Allah Allah sa an so shi lahiya, mutum zaka ji bai jin depression, bai jin damuwa ko yadda ya kamata. Zukatan ne suke ta narkewa ko shakka ba. Zukata ne suke ta ja da baya da baya. Su kuma ƙungiyoyi sun fasu, ga ƙungiyoyi na nau'i daban-daban daban-daban kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kuma ƙungiyoyin da ake ganin suna da ƙarfi na addini, amma kuma ƙarfin su ƙarfin banza da kaga suna faɗa to akan abin duniya da duk abin da ya shafi addini wallahi ba su sa baki. Da ka gan su ga wuri, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Sannan akwai littafi Aljami'u li Ahkamil Qur'an na Imam Qurtubi, wanda wannan littafi na Imam Qurtubi ne, mujalladi guda kusan 10 wani abu, wanda Imam Qurtubi da dadewa Imam Qurtubi ya yi wannan magana. Imam Qurtubi yake cewa a ayar da abaya, saboda za mu taƙaita, ya ce fi hadhihi al-aya, ya ce a cikin wannan aya, wallati qablaha, da take gabaninta ko bayanta, ya ce at-tahzir min at-tabdil wa at-taghayyur wa ziyadat fi shar'i, fa kullu man baddala wa ghayyara aw ibtada'a fi dinillahi ma laysa minhu wa la yajuzu fihi fa huwa dahilun tahta hadha al-wa'id ash-shadid. Al-mahall ash-shahid, wa qad hazara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ummatu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar da al'ummar shi lima qad alima ma yakunu fi ahir zaman. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi abin da zai faruwa a ƙarshen zamani. Annabi ya ce ala, ku saurara, inna man qablakum, lalle waɗanda suka gabace ku, min ahlil kitab, daga cikin ahlil kitab, Annabi ya ce iftaraqu ala 72 milla, sun kashi kashi 70 da inji Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya ce wa inna hadhihi al-ummah, lalle wannan al'umma, sataftariqu ala 73 firqa, za ta kasu kusan kashi 73. Annabi ya ce firqatun, kowace daga cikin su, kulluha finnari, suna cikin wuta, illa wahida, sai kwara guda. Daga bakin manzon Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'umma za ta kasu kashi gida 70 da nawa da uku, kuma Annabi ya ce dukkaninsu suna cikin wuta face kwara guda. Wace ce kwara guda? Ba mu sani ba. Ita ce wa anna hadha sirati mustaqim fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqu bikum an sabili zalikum wasaqum bihi la'allakum. Na'am. Mala ya ce sunna, to muna kirdado Allah ka sa. To kun ga a nan Annabi ya zana mu da hadisi ingantacce wanda yake haqqala la Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam haqqan, ko haka ne, wa haqqa an yaminihi hududan. Annabi ya nuni da ya ce wancan layin shine layin na. To haka muna fatan wannan layin shine na Ahlus sunna, ko shakka babu. Muna fatan Ahlus sunna su ne suke sama wannan layi. Allah ka sa muna cikin waɗanda za su tsira da wannan layi. Malai ya ce wa sayat, ya ce fahazaruhum an yuhaddithu min tilqa'il anfusihim fi ad-din khilaf kitabillahi. Yace wa qad waqa'a, ya ce wallahi abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa ya afu wa sha'a, ya watsu, wa kasura wa za'afa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Imam Qurtubi yake wannan magana a cikin tafsirinsa na Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an, yana magana akan cewa addini zai kasu, addini zai rabu, kowa zai ɗauki nashi, kuma ya ce wallahi akan in ba akan nashi kake ba, wallahi baka shiga aljanna. Mu dukkanin mun san la ilaha illallah ce ta haɗa mu. To kuma ga wasu sai mutum ya zo da addinin shi daban, yana bugun gaba addinin shi shine gaskiya. Kuma gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai karantar da mu wani addini ba face wannan addini, addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da muwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya muna ishara. Wace ishara? Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantar da mu hadisi wanda Imamul Muslim ya zo da shi, haka ma Imamu Ahmad, Imamu Sunna wal Jama'a, as-sabiru tahta al-mihna, haka ma Imamu Tabarani ya zo da wannan, haka ma Imamu Baihaqi ma shi ma ya zo da wannan daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ya kunu fi akhir ummati, Annabi ya ce za su kasance wasu mutane a ƙarshen al'ummata, wato mutanen ƙarshe a yini a kusan ƙiyama. Annabi ya ce unasun, wasu mutane, yuhaddisunakum, suna ba ku labari, bima lam tasma'u antum wala aba'ukum, abin da ba ku taɓa ji ba, haka ma iyayenku ba su taɓa ji ne ba. La haula wala quwwata illa billah. Annabi ya ce fa iyyakum wa iyyahu, ine muku kashe da akan su, ine muku kashe akan wa'annan mutane, suna faɗa abin da ba ku taɓa ji, haka ma uwayenku ma ba su taɓa ji ne ba. To amma kuma ga su sun zo da shi, Annabi ka muku kace, Annabi na ine muku kashe da ku kama kanku. Kenan maganar da malam ya faɗa mana Imam Qurtubi cikin tafsirinsa, babu shakka magana ce ingantatta, magana ce da ta watsu ko shakka ba. Mutum ya fito ya rantse maka da Allah shi Qur'ani yake biya, ko shakka ba. Hadisa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi kwande min kazanta ke ce musu. Mutum ya dibi asahhu kutubil musannafa, ya dibi Sahihul Bukhari wanda ake makirari falnabta'an bi Jami'il Bukhari, man kana fi ulumi kal Bukhari kana amiral mu'minin fil hadith, tadalufu huffaz al ahfaz an nuqad tarahum wara'ahu wa huwa amam qad kharaja as-sahiha min 600 alf hadith zuwa ƙarshe. Ka duba ka ga irin su alfiya ta Imam Suyuti wadda an yi ta ba don komai ba sai rarrera ya hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lillahi hamdi wa ilaihi astan wa ma yanubu fa alaihi itamid ko thumma ala nabiyhi Muhammadin hayri salatu wassalam sarmadi. Wa hadhihi alfiyatun tahki durar manzumatin dammantuha ilmu atar fa'iqatun alfiyatul iraqi fi jam'i wal ijaz wat tisaqi wallahu yujri sabiq al ihsani Li wa lahu wa li zawil imani, har zuwa haddul hadisi du qawani na tuhad yudra biha ahwalul matn was sanad, zuwa dai ƙarshe. Yanzu wannan littafin ga su alfiya ta Imam al-Iraqi, yaqulu radi rabbi al-muqtadir Abdurrahim bin Hussein al-Asari, ga su Awdahu Sanan. Babu abin da suke magana akai ne waɗannan littattafai irin su Ibn Salah, su Tadribur Rawi, ga su na littattafai su Baiquniya, su Tahzibut Tahzib, su Tahzibul Kamal. Waɗannan dukkanin su an yi su akan sharan fage akan ilimin hadisi. Amma lokaci guda mutum ya taso ya kalli hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan su kazanta ta, la hawla wala quwwata illa billah. Qur'ani ɗaya dogara, wanda kuma Qur'ani ba yadda za a yi ka iya fassara Qur'ani ba tare da ni ba, ba tare da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine Annabi yake cewa fa iyyakum wa iyyakum, ina ka sherin ku akan wayan mutane, ku kaura kunnuwan ku akan su. Imam Ahmad, Imam Sunna wal Jama'a, ya sake zuwa da hadisi daga Abu Hurairah, Allah maɗaukin sarki ya ƙara masa yadda. Abu Hurairah yake cewa annahu sallallahu alaihi wasallam qala, cewa manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare sa ya ce, la taqumu sa'at, Annabi ya ce alƙiyama ba za ta tashi ba hatta ta zahara fitan. Annabi ya ce har sai fitintunu suna bayyana, wa yakathilul kadhib, Annabi ya ce ƙarya ta yawaita. Annabi ya ce da kun ga irin wannan zamani fitintunu da bulluwa ta ko'ina, ta sama da ƙasa da lungu da saƙo. Haka kuma ƙarya ta yi yawa, duk wanda ya tashi babu abin da yake yi face ƙarya. Ƙarya ita ce abincin su, ita ce abincin. Yau da ƙarya ake abin da za a samu. Yau duk wanda zai tuwa ya kwamiti ga TV ko ga waya ko ga wani abu, in ba ƙarya yayi ba ko ya ana dariya, babu yadda za a yi ya samu followers da likes, ko shakka babu. Game da Malam Abdullahi Gombe yake ce mana, ya ce wa man ata hadiyat, duk wanda ya zo ma wato abu na addini saboda mutane su yi dariya, ya ce da halan naro ko ba haka ba, ya ce wallahi zai shiga wuta yana kuka. Ya kai tun wanda zai zauna yana ba da labari ana dariya, yana ƙirƙirar ƙarya ana ta dariya, ya ce billahi azim bai shiga wutar jahannama sai ya yi kuka, ya yi kuka, sannan Allah zai biya. Wanda in muka diba a yau babu shakka wanda abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam na fitintinu da ƙarya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi sun bayyana. Haka ma Imamul Muslim ya zo da hadisi kwatankwacin wannan a Sahihul Muslim min hadisi Jabir, daga hadisin Jabir yake cewa anna nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala, Annabi ya ce inna baina yadayi sa'ati, Annabi ya ce lalle tsakanin tashin kiyama kazzabina, za a samu maƙaryata, fahadaruhum, Annabi ya ce ku kula, ku ƙaurace musu. A ƙarshen tashin alƙiyama za a samu mutane maƙaryata, in ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma waɗanda ba su da amana. Sai malam yake cewa ya ce laqad ishtara al-kadhib, haƙiƙa ƙarya ta watsu, wa kasura ta yi yawa, wa ana la a'lamu zamanan, ya ce wallahi ban san wani zamani ba ƙarin tanshara fihi al-kadhib, wanda ƙarya ta yi yawa irin wannan zamani na. Malam Muhammad Hassan, wanda malami ne a yanzu yana raye, yake cewa da ya karanta hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce bai taɓa ganin zamanin da ƙarya ta watsu ba, da yaudara da cin amanar rashin gaskiya irin wannan zamanin da ke malamin zamanin gana. To shi da a can ƙasar Egypt ya faɗi wannan magana, ina ga mu da an Najeriya, wanda duk wani nau'i na zalunci, duk wani nau'i na cin amana, wallahi babu kalan nau'in da bamu ji a Mai ba da labari ka ba da labari. Ya ce bulo yake gani, sai yana faɗa mutane su zo su sai wannan bulo, bulo ne baki ya sha siminti. Ashe wanda ke bulon taya yake zuwa ya ƙone ya yi bugun wannan abin da taya, ya zo cikin dare ya zuba shi cikin yashi, da sai da an zo an zuba siminti sai a hawaya siminti ya yi baki irin, sai a zo a buga bulo. Kwabbiyo kawai kiran kai wani ko na ce ni ba irin yadda yake wasa da siminti. Duk wanda ya sai bulo ya kai biskit na da ka ɗauka wace sai a ce ai bushewa bai ba, a ɗora gina ta rushe, da ɗan iska ya taso sai ta rushe, kuma a ce bulon wani na, sai daga baya asiri ne to. Wani zamani ne zaka tura mutum kuɗi ya sai ma abu ya kawai ma ƙarya zaga gaji ka ba mai kuɗi. Wani zamani ne mutum zai ɗauka bashi ya basuwa ya dawo shi ya fara bashin, amma shi ka roƙo don Allah a bashi ko rabi na. La haula wala quwwata illa billah. Wanda wannan shimfiɗa ce muka fara ba ma fara karatu. Allah ka samu dace. Wani hadisi wanda yake da matukan muhimmanci a wannan zamani ya zama da kowa ya tsaya ya kula da wannan hadisi. Hadisi ne wanda yake cikin al-Musannaf na Abubakar bin Abi Shayba, haka ma Al-Hafiz Ahmad bin Ibn Hajar al-Asqalani shi ma ya zo da bayanin hadisin a Fathul Bari, wato daga Aisha mata Annabi sallallahu alaihi wasallam take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayani. Annabi ya ce iza kharajat awwalu aya, wato idan farkon aya ta fito. Wanda duk da wannan hadisi malamai sun yi fassara daban-daban. Wasu malamai suna ganin wannan ayar da ake nufi ba komai face fitowa addinin musulunci a yankin kahirai, addinin ya bunƙasa musu kasa magani ne. Wanda wannan wasu malamai a wata mahanga suka bi wannan hanya, suka ce ulu'u shamsu min magharibiha, wato fitowar rana daga mafaɗarta. Kuma mun san cewa fitowar rana daga mafaɗarta na daga cikin alamar tashin alƙiyama, alama babba ko shakka babu. Annabi ya faɗa mu da duk lokacin da rana ta fito daga mafaɗarta, babu ko shakka wannan ranar tashi alƙiyama ce, ko shakka babu. Ko ka roƙi Allah, Allah bai buƙata lokacin an riga an rufe ƙofar tuba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama cewa turihatul aqlam, Annabi ya ce za a ɗauke alƙalumma a kai su gefe a daina aiki da su ba. Wa turiyatus sufuf, za a yi watsi da takardu. Hasalatul hafaza, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a riƙi wato alhafaza. Malamai suka fassara kalmar hafaza da yawa, wasu suka ce wannan waya, wasu suka ce a'a memory card, wasu suka ce a'a kwamfuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuka ga irin wannan abin ya faru, babu shakka ku jira tashi alƙiyama, alƙiyama na gab da kun kai. Annabi ya ce kuma idan jiki ya shaidi wato aikin da yake yi. Mi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi akan anan? Annabi na nufin farkon abin da zai bakana, wanda in kana son ka ga kiyama na gudu da tsawonka, to ka kalli wannan hadisi da Aisha ta rawaito mana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a yi watsi da alƙalumma, za a yi watsi da takardu, za a dawo ana aiki da alhafaza, wato internet. Sai dai ka yi rubutu a yi printing. Banki dai ba su buƙatar ka ce ka rubuta komi, komi printing, komi online. To wannan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da wannan. Wannan to sai mu tsaya mu kalli hadisin ga da microscope, mu sa ido da kyau mu duba abin da ke faruwa a wannan zamani. Wannan zamani babu shakka duk wani abu wanda ake amfani da shi na zamani an kawar wancan an ɗauko shi, ko sai murna muke. Wanda babu shakka kwanakinmu da suke tafiya ko shakka ba. Wanda ga sunan suna ta muna ƙirƙire, wanda mu muna dariya, muna murna, muna jin daɗi, amma wallahi ba abin jin daɗi na ba. Abu ne wanda duk wanda ya kalle shi kamata a ce ya zauna ya ta kuka, ya san cewa ya zo wani irin zamani wanda sai mutane Ƙwarori ne za su tsallakewa daga bala'in wannan zamani. Alama ce ta zuwan Dajjal, kamar yadda za mu karanta shi insha Allah nan ba da daɗewa ba. Wanda daga cikin abubuwan da annan suna yi, waɗanda suke sharan fage ga zuwan Dajjal, ya zo ya tanye shi, shi Donald Trump ya zo ya yaƙe mu. Dama shi ko shakka babu, duk wanda ya kalle shi, ya kalli huska ta yi, ya san cewa wallahi ɗan uwan Dajjal ne. Kuma yana daga cikin sojojin da in ba a yi anniya ba, su ne za su sanadiyar ta san da tashi alƙiyama. Zaka kowa ya shirya kaya. Annabi ya faɗi abubuwan da za su faru. Annabi ya ce lokacin da Dajjal zai zo, gabanin ya zo ko kuma in ya zo, zai dinga umarnin sama ta yi ruwa. Sai ka yi mamaki, wa ke ruwa in ba Allah ba? Wa ya isa ya saukar da ruwa face sai Allah? Wani ɗan adam ba zai iya ba. Da sai muka ce a'a, akwai waɗanda za su share mata Dajjal fage. In sun ka share mai, abu guda zai sho, zai taso ya biyo hanya ko ya zo ya isko su a zo a yaƙi. Daga ciki akwai artificial rainfall, wanda wannan artificial rainfall giragizai ne za a samu suwa da silver ion, su sodium da dry ice, waɗanda su ne za a samu jirgin sama, helicopter, ya je sama ya zuba waɗannan acid, ko kuma wata truck, babban mota wanda suke halbawa a sararin samaniya, za su tura wannan abin ya je ya yi barbarar girgije, girgije ya ba da ruwa a yi ruwa. Waɗanda wannan tashin hankalin an fara shi ne a United States of America. A ƙasar America aka fara wannan, duk da wasu ƙasashe na yi, amma ina so in takaita ga America duba da lokaci. Za su ba da dama a yi ruwa, kuma a yi ruwa lafiya lau. An yi ruwa wurare da dama kamar yadda kimiyyar ta tabbatar suwa. Kenan Dujjal ya samu masu share mai fage, ko da za su zo ko kuma zai zo, waɗannan ruwa an riga an saba yin su ko ina. Ba akwai ƙasashen da suna nan suna ƙoƙarin yi da kansu, akwai ƙasashen da sun kashe biliyoyin kuɗi domin a yi musu waɗannan ruwa. Wannan daga America. Domin kada wannan abu ya baku. Haka ma akwai preservation, wanda wannan preservation shi kuma abin da yake tabbatar muna tadda gawawwaki waɗanda suka mutu. Kafin ka mutu za ka je ka yi mutu, za ka je ka biya kuɗinka. In ka biya kuɗi, da ka mutu za a ɗauki sassan jikinka a zai a yi preserving nasu, wato da sanyi wanda ya kusa kai minus 96 degree Celsius zuwa 196 degree Celsius. Idan aka sa shi, sai a sa shi cikin wani fridge. Wannan fridge ɗin an ɗibi ƙwayoyinka an haɗa ta yadda ba za su lalace ba har zuwa lokacin da Dujjal zai, lokacin da zai zo. Dama an ce akwai kimiyyar da za ta wadda za ta tadda matattu. Duk wanda dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa Dujjal zai zo yana tadda matattu, ko shakka ba. To a yanzu haka America na can sun kwashi dubban mutane, sun yi preserving, sun cika su cikin ƙanƙaru, cikin kwamfutoci, an sa su rai, ana jiran lokaci yayi wanda za a fara wato tadda wayannan mutane. Kenan kun ga duk alamomi na tashi alƙiyama babu ko shakka sun fara bayyana. Haka ma akwai ta babbar kimiyya ita ma wadda ta shigo mana, ta kusa ta kawo mana, wato wadda ake kira human cloning, wadda za a samar da mutum jinsi irin jinsinka. Yanzu ni Usman sai in taya ɗibi wato nucleus na DNA ina, deoxyribonucleic acid. Za a ɗibi wato ɓangaren cells ina da kuma DNA ina, deoxyribonucleic acid, sai a zo a yi a haɗa su domin a samar da Usman irin Usman, ko kuma a buga jarirai, wanda wannan abin yana ta faruwa ko shakka ba. Duk alama ce ta cewa duniyar ta riga ta kare, kuma duk bala'in babu inda yake fitowa face daga United States of America. Haka ma akwai abin da suke kira da Reflect Orbit Project, wanda wannan project ɗin wani project ne suka ƙirƙiro Wanda wannan ranar da kuke gani ga ta nan tamu za ta fito gabas ko ta faɗi na ta faɗi mafaɗarta a yamma, kullum za ta dinga fitowa. To sun ce a'a, rana ba faɗuwa take, sun ce tana zuwa ne ta koma, duniya ce take tafiya ta cimma ranar ta wuce ranar. Wannan project ɗin ana na ana gab da gwada shi, muna roƙon Allah ka saka a gwada shi. Domin idan kuma suna nan sun halba wannan jirgin ya isa wurin, sun halba kuma sun yi ya ba su, sun yi calculation, sun buga, sun gani, sun gane cewa babu shakka wannan abin zai yi. Yanzu ba dare yayi ba a nan, yanzu a ce cikin wannan masallacin ba mu son dare yayi, to da wayan mu za mu iya shiga. In mun shiga sai mu shiga mu kunna ta internet, sai mu kunna location. In mun kunna location, mu faɗi daidai wurin da muke, angle ɗin da muke, sai mu kunna. Muna kunnawa, wallahi rana za ta buɗe ta hasko mana daidai wurin, za ta hasko muna mu yi ta abubuwan da muke so. Gashi da daddare ne, amma kuma mu da rana muke wannan. Yanzu wannan shi ya tsare shi da ta rana ta faɗi, buki ake yi ko ana hidindimu, ba a son rana ta yi, sai a shiga ta waya, ka buɗe internet ɗinka, ka shiga location, ka tura musu location, ka kunna, wallahi nan take rana ta buɗe ta hasko muku, har da kun gaji da rana ku sake kashewa ta kuma bacewa. La haula wala quwwata illa billah. Kun ga wannan project ne mai haɗari ko shakka ba. Allah ya samu da dare domin mu yi kwana. Wasu na kwalkwalin su kwalkwalo muna. Kana gida zaune zaka jin wani ya kunna shi ya kuta ya haske. Ka fara kwananka da daddare, ka dawo aiki, mala adam, ka dawo aiki, ka shigo gida ka kwanta ka huta, kawai sai kaga haske. Ni ka faruwa wani ya kunna location, shiya ta yi ɗin ta yi haske. Wanda wasu abubuwa yana faɗin su hankali bai ɗauka ko shakka ba. Za ka ga abu na wanda bai yi ba, babu shakka abu ne wanda zai yi ko shakka ba. Wanda alama ta shi kiyama, alama ta ƙarshe. Daga ciki akwai wannan abin da ya fito kwana-kwanan nan muke hauka, AI, artificial intelligence, wanda wannan kulluwar shi ko shakka babu ba ƙaramin ko ba bayana ba. Domin malamai da mutane waɗanda adda hankali suka san ciwon kansu sun yi baƙin ciki da bayyana wannan abin. Da shi da ChatGPT. Waɗannan abubuwa ko shakka babu sun roshe, sun ɓata al'umma, sun ɓata addini, sun ɓata tarbiyya, komai sun ɓata. Domin za a kai lokacin da nan gaba kaɗan mutum zai fito da ya yi bidiyo, ya aza kai ya yi bidiyo kana faɗin maganganu wanda a can maka gida a kama, kuma ba kai ka faɗi wannan magana ba. Wanda wannan abu ya fara faruwa ko kwanan nan kun gani. Ta fara faruwa da malamai. Dan Bello ya hito ya bidiyo ko an ka ce Dan Bello na malam Bashir ya hito yana mai raddi. Wanda ni tun da ban ma so ma ya biye mai ba. Ba dai ba sai na ce komai ba. Wanda babu shakka AI. Malam ya fito ya ta bidiyo yana magana akan Dan Bello. Ya yi kaza, ya yi kaza, kuma alhali Dan Bello ya yi postin kasan comment ya ce shi bai ma sani ba. Kun ga AI ne ke. Kenan an fara wawantar da tunanin malamai. Za a kai lokacin da zaka kira mutum ka ce akan maka Allah na ji kai wata fatawa, ce maka wallahi ba shi na ba. Na ji ka ce ya halatta a ce alade. Ka ce wallahi ban ce a ce alade ba. Ka duba ka ya fito ya bidiyo ya karyata, a fito a yi bidiyo a ce ya ja ya karyata da ya la haula wala quwwata. Haka kana zaune a tsogo a haɗa ka yau ko maka kattai sai ka kama rantsuwa da Allah. Sauriya ka tiyo sai ka ta rantsuwa wallahi kana Sauriya. Saboda ba a yadda. Kaga mutum bacin kaba tsaye exactly kuma shi na wannan aikin su Adam ne suke wannan. Ga mutum cikin Sauriya tsaye bakin kaba. Ka rasa yadda aka yi kai ta kunkuntowa ne ya taimaka. Sai an faɗa maka ai AI ne. To daga nan kuma gani kace haka AI ne. Kaga wani ya taimaka jikin AI na wuce mishi. Ce wallahi na maka ce wallahi AI na ka wuce. Kai yau ko jini ka shiga sai ka ta rantsuwa. Wallahi ina cikin jirgi. Saboda ba a yadda. Duk to ba a ce ko ina ba, cikin kashi 100 ko kashi guda ba a fara ba. Ka je asibiti ka ce baka da lafiya, likita ya faɗa cikin ChatGPT. Kana bayani kana kanka ka ciwo yana tuta mai kai ne ka ciwo.
Zahi kaka ji? Ya ce zahi ya ji. Wallahi billahi lazi. Saka mutane yanzu da waya biyu. Da ka ce ga ciwon ka, likita shiga ɗaya zai yi tafin ya daddana. Ya duba sai har ta kira shi sai ya rubuta magani ya baka. Karatu ya taɓarɓare. Amma kuma mutane murna su. Wanda nan gaba kaɗan ba, fituwa waje ma sai gagari mutane. Domin tunanin da za ka yi cikin awa guda, AI sai ya tunani miliyan guda. Kai kayan ka yi guda miliyan guda. Kuma kenan za a kai zamanin da maganar da suke faɗi da ƙwaƙwalwa, wannan ƙwaƙwalwa gata. Da za ka kama losing kana duk abubuwan da kake so. Za a kai lokacin da waya ma baka ɗaukar waya. Da screen idanunka za ka sai screen ya bayyana. Mun su black hole, su wormhole, wanda za a kama halba mutane. Wanda wannan AI wallahi shigowa ce ba alkhairi na. Shigowa ce ba alheri na ba ko shakka ba. Saka wannan na daga cikin alamomi da tashi alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙarshen duniya bala'uka za su kunno, bala'uka nau'i kala daban-daban. Babban bala'in da zai fara tunkaro mu shine roshe ɗakin Ka'aba. Wanda ya kamata ƙasar America daga son ta kawo mana yaƙi, ta yi ƙoƙari ta je ta shiga tsakanin Falasɗina ta taimaka musu, ko ba haka ba? Ta taimaka musu. Amma ta ƙiya. To dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana. Za a kama yaƙi a hankali, a hankali, a hankali har a cimma wannan ƙasar, wato ta Saudiya, a je a roshe ɗakin Ka'aba. Annabi ya ce har a dawo babu Ka'aba, ba a ma zuwa aikin hajji. Wanda wannan yaƙin da ake yi plan ne ko shakka babu. Mai so ya diba littafin The Protocol of Zion. Wannan littafin in ka same shi, ka karanta shi, za ka ji inda aka yi bayanin yadda za a kama yaƙi sannu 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 ana tafiya. Akwai jaridun da aka buga. Wanda wa'annan jaridun kuka kalli wannan takarda da kyau, za ku ga hoton Bayahude nan. Ga shi ne riƙe da agendas. Ga bayan Allah nan kwance suna kuka cikin jini, mace saman mijinta, an halba mijinta. Ga yana yana dariya riƙe da agendas. Wanda wannan babu shakka alamomi na alamar tashi alƙiyama ta ko shakka ba. Kuma alamar cewa wannan abubuwan da suke faruwa wallahi alamomi ne tashi alƙiyama ko shakka ba. Bugu da ƙari kuma maganar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya akan cewa rana za ta fito daga mafaɗarta, mutane su shirya kayansu, wanda dukkanin sauran duniyoyin da ake magana wallahi dukkanin su rana ta fito a mafaɗarta. Haka ba duniyar da take maƙwabtaka da muwa, duniyar Mars, kamar da astrophysics suka faɗi, duniyar Mars ma an samu rana gata, rana ta fito daga mafaɗarta. Ga rana nan kana kallo a cikin duniyar Mars, ta fito daga mafaɗarta ko shakka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kenan yanzu ina ta rage daga can? Kun ga daga can sai ina, daga can sai wannan duniya ta wanda wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya faɗi. Duk da ana nuna min lokaci. Abu na gaba da ni so yi magana akai ne shine plan in United States wanda suke yi na ganin sun kawar da al'umman musulmi a doron ƙasa, na cika plans ɗinsu wanda suke so su cika, wanda da mun san da wannan. Wannan littafin da yake ga hannuna, Islam and Science from Big Bang to Big Current, ko na babban malami, malamin mu Malam Bashar, wanda ya maganganu cikin masu matuƙar yawa bakin ƙirwa ne. Daga ciki akwai inda ya kawo bayani akan dala ta America, gata dala ta America $1. Ya yi bayani akan wannan igiya gata ta Illuminati, igiyar Dajjal wadda take ciki. Malam yake cewa if you look into, if you will see the pictures of arrows, foot and the one ear Dajjal symbols, do you know that the one ear symbol indicated Dajjal's new world order agenda? Suna son kafa wannan gwamnati tasu ta duniya ta New World Order agendas ko wanda suke so su kafa.
Wadda suna son su kama komi ya zama ga hannunsu. The foot is a United Nations set and the arrows means war and genocide, and one ear is general symbols of Dajjal. Yace wannan ijiyar da kuke gani kwara guda, wato symbols ce, wato daga cikin idanu na Dajjal wadda suka ɗaura duk abin da kake yi suna kallon ka. Kuma wannan ijiyar tana control na abincin da muke ci a nan duniya. Idan aka ba ƙasa abu ta anshe shi ba ta anshe shi ba, za a kunno mata bala'i, za a kunno mata masiwa, za a kunno mata tashin hankali, bandit kuna, yunwa kuce, rashin jin daɗin rayuwa, duk wani kunci da tsanani da bala'i da masiwa. Wallahi ƴan uwa musulmi, ku ne za a ɗora ma wannan bala'i muddin ba ku bi abin da suke so ba. Misali LGBTQ wanda malam ya kawo shi ko shakka ba akan luwaɗi, duk ba ku ire-iren waɗannan kwangilolin ba, za su dinga halbo muku tashin hankali da bala'i. Wallahi jama'a, za a kai lokacin da wannan rana gata sai a hana ta ta hito da duniya. Wannan kada ma ka yi musu. Wancan orbit da ne bayani da science suka yi bayani, sun fi mu ƙarfin intanet. Duk wani intanet da ka sani yana America. Sai su ƙwace rana, su hana mana rana ta fito. Akwai mai kwato ta? Bugu da ƙari su dinga harbo mana haske lokacin da ba mu son haske, a ɓata mana addini. Dama annabi ya riga ya faɗa mana, duniya ba za ta tashi ba hatta la yuqalu fil ardi Allah Allah, har sai a cikin duniya ba a cewa Allah Allah. Za a jaye mu da rana, kuna zaune cikin duhu kwatsam sai ku ga ɗaya mutum ya bayyana cikin iska, ya ce kun yi imani da niyya? Mai hankali ya ce ba mu yi ba. Wallahi ba mu zai jefa muku duk mutu, ko bindiga zai sa ya halbe ku saman iska ku bai sake ɓacewa. Wanda za a wawantar da kwakwalen mutane. Wanda kuma gashi nan wannan AI zai da wannan ijiya da kuke gani, wallahi suna kallon mu kuma za su wawantar da mu ba. Za a wawantar da mu, a bai san mu da tunanin mu, ba mu san abin da kai mu da ciwo ba. Wanda ƙalubale ne ga matasa, ku tashi a yi karatu, a rabu da AI, a tashi a yi karatu. Bala'in yana kuma wanga bala'in da ake haɗawa ana cin mu da shi yaƙi da mutanenmu saboda duniya da abin da ke cikin duniya ba wani abu na mara amfani ba. Amma za su haɗu da mu su zo su ce muna su Allah a gaban su, Allah suke so. Kana kawo mana ayan nan, Allah suke so, su yi ta alfahari, su yi ta ɗumumuwa, suna nuna suna tare da muwa, amma wallahi a cikin zukatansu ba haka nan ne ba. Akwai ayar Qur'ani zaka iya kawo mana?
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وهم يشعرون. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Duba da ana nuna min lokaci kuma akwai karatu mai ɗimbin yawa, domin ina ganin littattafai ko rabi ban zo da su ba. Don haka laifin daɗi ƙarewa, sai wani lokaci da ya kamata a ce a kuma samu da time wanda za mu ci gaba da wannan muhadara a mataki na biyu. Duk da na zo da rubutu mai na turanci mai matuƙar yawa wanda na so mu ɗan dakatar da karatu ya ɗan koma turanci domin mu tura shi zuwa ga United States of America, zuwa ga shi Donald Trump. Ko za a iya ban dama in karanta guda? To abin da muka faɗi daidai Allah ka ba mu lada, kuskure Allah mu ɗauki sarki ya gafarta mana. Inda muka yi kurakurai wurin magana